Akwai abubuwa da za su taimaka wa mutum ya zama mai haƙuri akan irin waɗannan abubuwa. To ya zama mai haƙuri da yafiya da kawar da kai akan abin da wani zai masa na cutarwa. Abu na farko, ya san cewa Allah Ta'ala shi yake halittar ayyukan bayi. Duk abin da kaga ya same ka, to Allah Ta'ala shi ya halicci wannan abun. Inda Allah Ta'ala bai yi zai same ka ba, to ba zai same ka ba. Don haka shi wannan bawan da ya sabbaba maka wannan ala ce kawai. Ubangiji Ta'ala ya rubuta wannan abin sai ya same ka. To ka riƙa halarto aikin Allah, wannan zai taimaka maka ka yi haƙuri. San cewa Allah ne ya rubuta wannan abu, don haka ka yi haƙuri. Abu na biyu, ka riƙa ganin laifuffukanka, ka riƙa halarto da laifuffukanka. Ka sani cewa duk wata musiba da ta same ka, to watakila akwai laifuffukan ka sun jawo maka. Wa asabakum min musibatin fa bima kasabat aydikum wa yafu an kathir. Allah Ta'ala ce da yawa, wato musibar duk da ta same ku tana samun ku ne saboda abin da hannayenku suka aikata. Dan ma Allah yana afuwa daga abubuwa da dama. To idan bawa ya tuno cewa abin nan da ya same shi har wane ya ci mutuncinsa ko ya masa kaza, watakila zunubinsa ne, to wannan zai sa shi ya shagala da neman gafarar laifinsa. Maimakon ya yi ta tunanin yadda zai yi ramuwar gayya, sai ya dawo yana tunanin yadda zai nemi Allah Ta'ala ya yafe masa laifuffukansa da ya yi, ya yafe masa laifuffukansa da ya yi. Wani bawan Allah cikin magabata yake cewa ko dabbar sace ta ɓace, sai ya binciki kansa, anya bai wa Allah wani abu ba, haka kawai dabbarsa ba ta ɓace ba. Saboda haka wannan yana taimakawa mutum ya zama mai haƙuri, ya riƙa halarto da laifuffukansa, yana tunanin zunubinsa. Sayyidina Ali yana cewa: la yarjuwanna ahadukum illa rabbah wa la yakhafanna illa dhanba. Kada ɗayan ku ya riƙa fata yana sa tsammani a gurin wani ba Allah, sannan kada wani ya ji tsoron wani abu ba zunubinsa ba. Saboda zunubin bawa yana iya sa abubuwa su riƙa samun shi. Yana cewa: ma nazala bala'un illa bi dhanb wa ma rufi'a illa bi tauba. Babu wani bala'in da ya taba sauka, wata jarraba da ta sauka ga mutum ko ga wata al'umma, sai dan wani laifi da ta yi ko wani laifi da ya yi, kuma ba a taba ɗauke wannan abun ba sai ta hanyar tuba. To bawa in ya zama ya halarto zunubinsa shi karan kansa, to ba zai shagala da neman yadda zai rama ba, sai ya shagala da neman gafarar Allah, Allah Ta'ala ya gafarta masa laifinsa. Sannan abu na uku, ya riƙa tuno da ladan da Ubangiji Ta'ala zai ba ma wanda ya yafi. Wanda duk aka yi masa ya yafi, Allah Ta'ala zai ba shi lada. Kaga nan da cewa Allah Ta'ala cewa: wala in sabartum lahuwa khairul lissabirin wasbir wa ma sabruka illa billah. Ka ji yadda Ubangiji yake lallashinka, in an yi maka ka yi haƙuri, kuma wannan zai zama maka alkhairi. Faman afa wa aslaha fa ajruhu ala Allah. Wanda duk yayi afuwa ya kyautata, to ladansa yana gurin Ubangiji. Wala man sabara wa ghafara inna zalika lamin azmi al-umur. Wanda duk yayi haƙuri yayi gafara, to yana daga cikin manya-manyan al'amura a gurin Allah. To bawa ya riƙa tuno wannan ladan, kada ya je ya yi asarar ladansa saboda ramuwar gayya da zai yi. Da zarar ya karama, shikenan, ladan naka ya tafi. To ka riƙa halarto da wannan. Sannan abu na huɗu, bawa ya zama yana halarto da wato abin da zai taimaka wa bawa ya yi afuwa, shine ya san cewa afuwa ɗin nan tana gadar da salamatul qalb. Zuciyarsa za ta zama lafiyayyar zuciya da ba ta kunshe da sharri, ba ta kunshe da kullata, ba ta kunshe da niyyar wato wani mummunan aiki. Saboda haka sai ya samu zuciyarsa ta zama ta samu hutu. Sabanin idan yana tunanin ramuwa, har kullun zuciyarsa ta fasa take, har kullun tunanin yaya zai bullo al'amarin, me zai yi ya huce. Saboda haka zai manta da maslahohinsa shi karan kansa, sai ga maslaharsa ta zama ba ita ba ta kanta yake ba, ba abin da zai ciyar da shi gaba yake ba, a'a, ya zai ya rama yake. To wannan duk sai ya shattata masa, ya hargitsa masa lissafi, ya zama zuciyarsa kullum a hargitsa take. Abu na biyar, ya san cewa izzarsa da girmansa da ɗaukakarsa a gurin Allah tana cikin afuwa. Idan zai yi afuwa, to Allah zai bashi izza.
Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa ma zada Allahu abdan bi afwin illa izza. Ba abinda Allah ta'ala zai ƙara wa bawa da shi in yayi afuwa illa izza, face ya ƙara masa izza da girma. To riƙa tunanin cewa kada ya yi haƙuri, wato kada ya ƙi haƙuri wannan izza ta tafi, ya so izza ɗin nan sama da ramuwar. In ya rama to shikenan wannan izzar da Ubangiji ta'ala zai ƙara masa shikenan ya yi asararta a dalilin wata ramuwa da zai yi ta ɗan lokaci. Sannan abu na shida, ya riƙa cewa aljaza'u min jinsil amal, ya riƙa tuna wannan aljaza'u min jinsil amal, irin yadda kai haka kai ma za a yi maka. Ya sani cewa tsakaninsa da Ubangiji akwai laifuffuka masu yawa da yake masa, kuma yana so Ubangiji ya masa afuwa. Saboda haka ya yi tunanin cewa bara in yi ma wani afuwa don nima Allah ya mun afuwa, bara in yafe masa don nima Allah ya yafe mun. Shi yasa Allah ta'ala ya ce wa sayyidina Abubakar ayar da ya saukar da ita ga sha'anin Mistahu, ala tuhibbuna an yaghfira Allah falyafu wal ya'fu wal yasfahu ala tuhibbuna an yaghfira Allah lakum. Ku yi afuwa ku yafe, ku ba ku san Allah ya yafe muku. To riƙa tunanin cewa aljaza'u min jinsil amal, tunda shi ma yana yi wa Allah laifi, yana son Allah ta'ala ya yafe masa, to shi ma ya yi ƙoƙari ya ga ya yafe ma wani, sai ya ce to ya Allah, kamar yadda na yi ma wane ya mun ba daidai ba na yafe masa, ya Allah ni ma abin da na yi maka ba daidai ba ka yafe mun. Sannan abu na bakwai, ya sani cewa Annabi sallallahu alaihi wa sallam man taqama li nafsihi, man taqama li nafsihi, ba a taɓa yi wa Annabi sallallahu alaihi wa sallam wani abu shi a karan kansa ya rama ba. Ka duba ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam da matsayinsa na annabci, da matsayinsa na cikamakin annabawa, da matsayinsa na shugaban halitta duka, wanda taɓa shi taɓa addini ne, wanda duk ya taɓa shi to addininsa ya taɓa. Amma duk da haka Annabi sallallahu alaihi wa sallam bai sanya kanshi a matsayin wanda duk aka taɓa shi sai ya ce, in aka ce masa kuli sai ya ce cas ba. Haka ya zo a cikin sifarsa, man taqama li nafsihi qattu, tun da yake ba taɓa yi masa abu ba dan shi aka yi wa ya ce sai na rama. To idan haka khairul khalqi yake wa abarruha inda Allah, haka yake da wannan sifar, to ina mu wanda muke cike da laifuffuka da aibubbuka. Haka kuma kamata a ce mun ɗauki wannan sifa ta manzo sallallahu alaihi wasallam muna kwatanta ta a rayuwarmu. Sana abu na takwas, ya sani cewa idan an cutar da shi saboda ya yi wani abin da Allah ya ce a yi, ko an cutar da shi saboda ya bar wani abin da Allah ta'ala ya ce a bari, to ya sani cewa Allah ta'ala ba zai bar shi haka nan ba, zai biya shi. Ma kana lillahi talafuhu kana ala Allahi khalafuhu. Duk abin da ka rasa dan Allah, to Allah ne zai mai maka da madadinsa. Shi yasa Allah ta'ala ce inna Allah ashtara min almu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna yuqatiluna fi sabilillahi wa yaqtuluna wa yuqtalun. Kaga Ubangiji ta'ala ya san cewa waɗanda za su fita jihadi dan ɗaukar kalmarsa za a kashe su, dukiyoyinsu za su tafi. In sun tafi babu mai biya, babu mai dawo musu da rai, babu mai biya mai biyan dukiyoyin nan da suka rasa. Sai Allah ya ce to na saya na biya. To haka ka ji cewa duk abin da ya same ka dan Allah, to Allah ta'ala shi zai biya ka. In har kana jin wannan, to shi zaka yi matsa cewa kai ma sai ka rama. Abu na tara, ya riƙa tuno ma'iyar Ubangiji, cewa Allah ta'ala yana tare da waɗanda suke masu haƙuri. Allah ta'ala yana son masu haƙuri. Wallahu ma'as sabirin. Allah yana tare da masu haƙuri. Inna Allah yuhibbu sabirin. Allah ta'ala yana son masu haƙuri. To ya ji cewa ma'iyar Ubangiji, kasancewar Allah ta'ala yana tare da shi, tafi komai a gurinsa. Domin yana tare da shi da taimakonsa, yana tare da shi da nasararsa, yana tare da shi da kulawarsa. To kada a garin ramuwa ya zo ya rasa wannan ma'iyya din, tunda in har aka ce, ya ce in an yi masa abu zai rama, to babu shakka zai asarar wannan ma'iyya din. Wannan kasancewar Ubangiji tare da shi zai asarar ta. Sannan abu na 10, ya san, ya riƙa tuno cewa haƙuri nisful iman, haƙuri rabin imani ne.
Rabin imani ne, kamar yadda ya zo cikin maganganun magabata da dama. As-sabru nisful iman, tunda as-sabru shi ya ƙunshi dukkan almanhiyat, tarkul manhiyat, abubuwan da Allah ta'ala ya hana ba za su yi ba sai da haƙuri. Abubuwan da Allah ta'ala ya ce a yi ba za su yi ba sai da haƙuri. Abinda Allah ta'ala zai saukar maka na wata jarraba, ba za ka yi nasara akan wannan ba sai da haƙuri. To kaga bayan imani da Allah, wannan abin shine kuma rabin sauran gaba ɗaya addinin ka gaba ɗaya. To a ce a garin ramuwa za ka rasa wani ɓangare na imaninka, to gara ka haƙura ka samu imaninka cikakki. Sannan abu na 11, ya sani cewa haƙuri, in yayi haƙuri to ya fi ƙarfin zuciyarsa kenan, ya danna zuciyarsa, ya gallabi zuciyarsa, ya murƙushe ta. Wannan kuma shine jarinta. Jarinta shine ka fi ƙarfin zuciyarka. Amma in ka ce sai ka rama, to zuciyarka ta fi ƙarfinka kenan. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa laysa ash-shadidu bis-sur'a walakin ash-shadid man yamliku nafsahu 'inda al-ghadab. Ba mai kayar da mutane ba shine kakkarfa, a'a, kakkarfa shine wanda zai iya danna zuciyarsa lokacin fushi, lokacin da ya fusata, ya fi ƙarfin zuciyarsa. To sai ka san cewa in kai abuwa ka fi ƙarfin zuciyarka, to wata nasara ce ka samu babba. Sannan abu na 12, ya san cewa duk wanda ya haƙuri to kamar ya wakilta Allah ne. Yayin da aka cutar da kai ka ce ka yi haƙuri ka kawar da kai, to kamar ka ce wanda yake cutar ka Allah ta'ala zai iya karɓo maka haƙƙinka. Kai ka yi haƙuri ka bar shi da Allah. Saɓanin ka ce kai za ka yi ta yunƙurin kai za ka rama wa kanka. Yayin da ka ce kai za ka rama kanka, sai Allah ya ƙyale ka, je ka rama. Amma in ka kawar da kai, to shi kuma Ubangiji ta'ala ba zai bari a ci gaba da cutar da kai ba, domin ka wakilta shi ne a nan. Yayin da ka yi haƙuri aka cutar da kai, ka yi haƙuri, to ka wakilta Allah, shi zai ci gaba da kare maka haƙƙinka. Sannan abu na 13, ya sani cewa duk wanda ya cuce shi, idan ya yi haƙuri ya ƙyale shi, to zai sa masa nadama. Shi wanda ya cutar zai riƙa jin nadama, zai zama wato yana jin cewa ya haka ta faru, yanzu ya yi ma wani abu kaza amma wani ɗina ya ƙyale shi. Saɓanin a ce zai rama, idan zai rama zai cewa ai sun zama ɗaya. Shi yasa wani in yayi maka abu so yake karama, saboda in kuka karama shi kenan kun daidaita. Amma in yayi maka ka yi haƙuri ka jure, to shi kenan ka sa shi cikin nadama kuma. Shi yasa Allah ta'ala ce idfa billati hiya ahsan fa idha alladhi bainaka wa bainahu adawatun ka'annahu waliyyun hamim wa ma yulqaha illa alladhina sabaru wa ma yulqaha illa dhu hazzin azim. Idfa billati hiya ahsan, duk sanda aka yi maka ba daidai ba, kai ka tashi ka yi sakayyar da tafi kyau, ba tafi ma kyau ba, mai kyau ba, wacce tafi kyau. Allah ce sai ka ga wanda tsakaninka da shi ba ga miciji, abokin gabanka ne, ya zama ka annahu waliyun hamim, kamar wani na kusa da kai, kamar wani amininka, majibincin al'amarinka, masoyinka na kud da kud. Amma ba kowa yake iya samun wannan ba sai waɗanda suka yi haƙuri suka jure. Ba kowa yake iya samun wannan martaba ba illa zu hazzin azim, sai wanda yake wato mai babban rabo. Sannan abu na 14, ya san cewa idan ya ce zai rama, watakila wannan yunkurin ramuwar ta sa shi kuma abokin husumarsa shi ma ya zage dantse, ya zage nashi, zara takobi. Ƙarshe idan ya fi shi, ya yi masa cutar da tafi ta farko, ya riƙa ganin to da ma tun farko ya rabu. Yana da littafi sunan shi Qa'idatu fi Sabr, wanda a ciki ya zana waɗannan abubuwa da wasunsu ma ne ki su taimaka wa mutum ya zama mai haƙuri, mai juriya, musamman akan abin da ya shafi an taɓa wani abu da ya shafi wato shi karan kansa, ya zama mai haƙuri ne, mai juriya.